Barkan ku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a yau za mu yi magana akan wa'annan airdrop ɗin ne, ga sunan wurin guda uku, so ko kuma in ce guda biyar, saboda akwai guda ɗaya wanda shi bai yi showing nan ba. So insha Allah a yau duka zan muku bayani yadda mutum zai yi claiming wannan airdrop ɗin a cikin Trust Wallet, wanda wannan airdrop ɗin airdrop ne wanda ake samu a cikin Trust Wallet, wanda insha Allah wa'annan coins ɗin kuma ana da kyakkyawan zaton cewa idan suka shiga kasuwa, coins ne wanda za su bada kuɗi sosai kuma wanda za su bada mamaki a kasuwa. So ya kuke gani kamar wannan, za ku ga cewa na ɗaya akwai BNB Cash, wanda kowa ya san cewa BNB yanzu Binance Network, wanda kowa ya san. So kamar yadda kuke gani, kowa ya san cewa Binance Network wato. Sannan kuma a nan wurin kuma ga wani Binance Earn, shi ma wannan wani token ne daban wanda shi ma airdrop ɗin shi ake badawa. Sannan nan wurin ga wani Street Fight Club, wanda shi ma kun san cewa yanzu tokens sun koma, su ma sun shiga cikin wurin harkokin games da sauransu. Sannan kuma wannan Floki Puppy din shi ma, wato duka wannan tokens din tokens ne wa'anda insha Allah idan suka shiga kasuwa za su ba da matuƙar riba sosai, kuma sannan insha Allah za a samu alkhairi da su. So a cikin wannan airdrop din insha Allah dole, amma fa in ka fara kallon bidiyon daga farko, so yana da kyau ka fara kallon ta tun daga farko har ƙarshe, domin duk step ɗaya idan kai missing, so gaskiya ba za ka iya fahimtar yadda za a yi wannan abun ba. Sannan kuma ko da mutane sun zo, yanayin yadda mutane suke yin yawa, ba za mu iya mita ansa kowa ba. Wannan ya zo ya ce maka ya za a yi nan wurin, ya za a yi nan. So dole sai an yi haƙuri, mutum ya rinka tsaya ya kalli bidiyon da muka yi tun daga farko har ƙarshe, wanda mun san cewa idan dai Allah ya sa mutum ya tsaya kalli bidiyon da muka yi tun daga farko har ƙarshe, to zai fahimci duka abin da muka koya a ciki, saboda bidiyon ba rushing muke ba, muna tsayawa mu yi ta ne daidai da yadda mutanenmu za su gane. So insha Allah yanzu zan koma cikin Telegram channel namu. Duk wanda bai cikin Telegram channel namu, ya kamata a ce yayi joining, saboda duka wannan abubuwan ina sa su ne a cikin Telegram channel namu, ina sa su a cikin WhatsApp group namu da sauran haka wurare. So amma yanzu annan dukan su zan sake su a cikin Telegram channel namu, sannan kuma zan ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, kowane in nuna muku yadda zaka zo kai claiming ɗin shi da sauransu. So amma kafin haka te wannan claiming ɗin, yana da kyau a ce kana da BNB Smart Chain a cikin Trust Wallet naka, wanda kuma tun a baya mun riga mun yi bayanin yadda ake samun BNB Smart Chain, yadda zaka iya zuwa ka siya in a Binance zaka siya. Idan kuma kana da wani wanda zaka magana, so zaka iya ka siya wurin shi. Kada ka ga cewa wai ka zo airdrop ka ce ta airdrop kamar kyauta ne. Ko airdrop babu yadda za a baka airdrop kyauta, dole dole sai an taɓa wani ɓangare daga cikin BNB Smart Chain ɗinka. Sai dai za ka ga cewa ba wani irin abu ba ne ba sosai za ka ga cewa ana taɓawa. So amma dai yana da kyau a ce kana da BNB Smart Chain a ko da yaushe, saboda irin wa'annan dama da suke samuwa. So insha Allah yanzu za mu shiga cikin Trust Wallet ɗinmu, sannan kuma zan yi pasting duka wa'annan airdrops ɗin, sannan zan ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, kuma sannan in nuna muku duka yadda za ka yi claiming ɗin kowane da kuma yadda komai yake. So kai tsaye da ka shigo cikin Telegram channel namu, zaka ga duka ga sunan, zaka gan su guda biyar. Zaka ga shi na sanya "Latest Trust Wallet airdrop of the week". Zaka ga cewa gashi nan number one, wannan shine Floki Puppy. Gashi ga wanda zaka ɗauka ka je kai pasting a cikin DApp, kamar dai duka yadda zan nuna muku. Bayan ka pasting a DApp, ka gama komai da komai, sannan sai ka zo ka ɗauki ga contract address ɗinka, ka je kai adding ɗin shi domin ya showing. Wannan ma na biyu shine Street Game, shi ma kuma zan gwada muku. Wannan ga shi ma ga contract address ɗin shi. Wannan kuma shi na uku shine Binance Earning, shi ma duka zan gwada muku ga contract address ɗin shi. Sai Binance kuma Cash token, shi ma zan gwada muku da contract address. So kamar yadda nake gwada muku, wannan shi kuma Bull token ne, wanda dukkan sunan wurin zamu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, za mu je mu duba, kuma za mu je mu claiming airdrop ɗinmu da komai da komai. Kowa zai ga yadda ake yi, sannan kuma yadda za ka yi adding contract address ɗin dukansu ɗaya bayan ɗaya. So insha Allah a cikin wannan bidiyon dukansu zan nuna muku, sannan kuma zan aje muku su yadda kowa zai iya ɗauka ya je yi. So yanzu da farko za mu fara da na farko. Za mu ɗauki wannan, za ka zo kawai za ka danne shi kamar haka. So da ka danne shi kamar haka, za ka ga cewa ya yi copy. Sai ka danna wannan copy ɗin, gashi nan, kawai za ka danna copy ne, sai ka danna copy kamar haka. So da zaran ka danna copy kamar haka, kawai sai ka dawo baya, sai ka shigo cikin Trust Wallet kamar haka, sai ka taɓa Trust Wallet ɗinka nan. So da ka taɓa Trust Wallet ɗinka, sai ka zo wannan wurin, gashi nan inda ga an rubuta DApp, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi, sai ka zo wannan wurin kuma nan ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka, sai ka danne, sai ka yi pasting abin da ka ɗauko. So da ka yi pasting, sai ka danna done. Da ka danna done, za ka ɗan bashi lokaci ya loading. So wannan ba shi ba ne ba, wannan duk wancan ne da muka yi a baya, wanda ni na riga duka na yi su. So za ka ɗan bashi haka zai yi loading. So da ya gama loading, kai tsaye za ka kalla akwai nan wurin inda za ka ga wannan wurin zagayen. So za ka taɓa kan shi, za ka finda shi daga Ethereum, sai ka maida shi Smart Chain nan kenan.
Kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi, za ka ga gashi nan ya komo. So za ka ga cewa wannan ga yanan, za ka karanta komai information na wannan coin din, kuma za ka tabbatar da cewa wannan coin din insha Allah coin ne wanda zai bada profit sosai lokacin da aka yi listing din shi a cikin PancakeSwap ko other things. So duka dai in ka taho nan ƙasa, za ka ga akwai information din shi kala kala, gashi nan wurin. So idan ka zo yi, zaka iya ka tsaya ka karanta duk abin da kake so ka karanta, saboda yanzu mu ba za mu tsaya mai tununa ba, saboda kun ga suna da yawa wanda za mu yi bidiyon za ta iya ta tsawo. So duka dai gashi nan, ga information din shi nan kala kala, wanda idan ka zo bayan ka gama claiming ɗinka, za ka iya zuwa nan ka ɗauko referral link ɗinka ka sanya a nan wurin. Za ka ɗauko smart chain wallet address ɗinka. Idan ka ɗauko smart chain wallet address ɗinka, sai ka sa shi nan. Da ka sa, sai ka danna get referral code, wanda duk wanda ka tura mawa shi ma za su rinka ɗan ƙara maka wani abu daga cikin wanda suke rarrabawa. So yanzu za mu tsaya domin ya gama wannan synchronization ɗin. Yana gamawa, kawai sai mu danna wurin claiming. Za ku ga cewa gashi nan wurin saura 33 days a listing ɗin shi a cikin PancakeSwap tare da sauran wasu wurare, wanda kuma in aka yi listing ɗin shi, za ka ga cewa za su sanya mashi liquidity, za su sa komai da komai wanda za a iya ka saida shi da sauransu. So za mu ɗan jira shi ya gama. So da zaran ka gama, ya gama abin da loading ɗin shi, za ka gani wuri inda aka rubuta claim airdrop. Kai sai ka taɓa shi kamar haka. So da zaran ka taɓa shi, za ka ɗan bashi ɗan lokaci kaɗan, zai kai ka wurin. So za ka gano maka haka smart contract. So za ka cewa akwai charges fees da zai ɗauka na wurin. Kun ga sunan, za ya ɗauki 70, zai ɗauki 72 naira charges fees, sannan kuma zai ɗauki 278. So dukan wancan da 72 da wannan duka za su haɗe, shine charges ɗin da za su ɗauka. So kai tsaye da kaga haka, sai ka zo ka taɓa wannan wuri inda kaga an rubuta approve. So ni yanzu na riga na yi, kuma ba wai ina so zan ƙara yi bane ba, saboda suna da yawa, ina so in gwada muku da wuri dai. Amma muddin dai kana da smart chain ɗinka wanda ka daraja wannan 278 ɗin ko abin da ya fi haka, so da ka zo kawai sai ka danna wannan wuri inda aka rubuta approve. Kana danna approve, insha Allah kawai zai wuce. Za ka ga kuma sun sanya maka a cikin address ɗinka. So yanzu zan je in gwada muku yadda za ka yi adding contract address na shi wannan Floki Puppy ɗin. So zan je in gwada muku yadda za ka yi kai tsaye. So bayan da ka kayi nan, ka danna approve, yayi komai da komai, shikenan kawai zai wuce da kanshi. So amma yanzu saboda ni ba zan danna ba, kawai zan koma back ne. Idan na koma back, zaka iya kawai sai ka koma cikin Telegram channel namu kamar haka. So da ka shigo cikin Telegram channel namu, sai ka taho nan ƙasa, zaka ga cewa na sa ga contract address din shi nan, sai ka ƙofa banda inda aka rubuta contract address din, kawai sai ka danne shi kamar haka. So da ka danne, zaka ga kawai iya contract address din ne, sai ka copy din shi kamar haka. So da zaran ka yi copy, sai ka dawo, sai ka shiga cikin Trust Wallet, sai kuma ka koma, sai ka zo nan wurin. Da ka zo nan, sai ka taɓa nan wurin wannan circle circle din kamar haka, sai kawai ka danne, sai ka danna paste. Kaga da ka danna paste, za ka yi adding token ɗinka kenan. Sai ka zo wannan wurin, saboda dole sai ka adding ɗin shi custom, sai ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi nan, sai ka dawo nan ka cire shi daga Ethereum, ka maida shi smart chain kamar haka, sai ka maida shi haka. So sai ka zo nan wurin, sai ka taɓa wannan paste. Za ka ga akwai paste nan wurin, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi, za ka ga cewa gashi wannan ɗin ya fito, ga sunan shi, ga symbol, ga decimal. So da kayi wannan, kawai sai ka zo nan, sai ka taɓa done, sai ka taɓa done kamar haka. So da ka taɓa done, za ka taɓa done kamar haka. Sorry. So saboda ni na riga na sanya, za ka taɓa done. So na riga na kukkulle komai da komai nawa ne. So da ka tashi kawai nan wurin, za ka ga cewa in dai kana da wannan BNB ɗin da muka nuna maka da komai da komai, kawai nan wurin za ka ga cewa gashi nan wurin sun sanya maka wannan token ɗin naka daidai iya wanda suka ce za su sanya. So wannan na farko kenan. So dukan su kowane haka zaka zo ka yi domin ka zo ka yi claiming ɗin shi. So zan ƙara yin yanzu guda biyu ko guda uku, saboda bana son bidiyon ta tsawo, na fi son ta tsaya ba da tsawo ba. Sai dai kawai ina so ku fahimci cewa duk yanda aka yi guda ɗaya, so sauran ma duka haka zaka bi su ka yi su. So yanzu mu koma cikin Telegram channel namu, sai mu sake ɗauko ɗaya daga cikin wa'annan tokens ɗin. Yanzu kan alal misali mu ce za mu yi na wannan, za mu yi wannan, za mu yi Binance Earning. So kawai zaka zo ka kwashe wannan din, zaka danne kamar haka. So da ka danne, sai ka danna copy. Da ka danna copy, sai ka dawo cikin wallet, a cikin Trust Wallet, sai ka danna wannan wuri inda aka rubuta maka DApp, kawai sai ka taba shi kamar haka. Ka taba, sai ka zo nan kai pasting din link din da ka ɗauko can kamar haka, sai kawai ka danna done. So da ka danna done, zaka dan bashi lokaci ya gama running din shi. So da zaran ya gama running, zai buɗe maka shi. So za mu dan jira shi ya gama running. So kun ga gashi nan wurin ya fara gama running. So sai ka zo wannan wurin ka cire shi daga Ethereum, kawai ka taba shi kamar haka, sai ka taba wannan smart chain, sai ka taba shi kamar haka. So ka taba shi kamar haka, za ka ga ya baka dama, gashi nan zai buɗe maka smart chain, saboda idan baka canza shi ya koma smart chain ba, ba za ka iya wannan swapping din ba, kuma ba za ka iya samun wannan airdrop din ba. So da zaran ya haka, kawai zaka zo shi ma zaka iya ka tsaya ka karanta duk abin da kake so ka karanta. Za ka cewa ga nan claim 10 Binance earning. Kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin din. Kana iya ka taɓa nan wurin, da kayan ka taɓa kawai zai kai ka can ƙasa. So kaga kai ka ƙasa ba, sai kawai ka zo nan wurin, sai.
Ka taɓa, za ka ga cewa saura kwana 13 a zo a yi listing ɗin shi a cikin PancakeSwap. So kaga ana free sale ne, saura kwana 13 za su yi listing ɗin shi a cikin Binance Exchange. Za ka ga cewa gashi nan masu rubuta, saboda Binance token ne dama. So kai tsaye kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda ka rubuta claim 10, saboda guda 10 ne kawai za su baka. So da ka taɓa shi kama haka, za ka ɗan jira, shi ma zai zo ya kawo maka dai kamar yadda na farkon yayi, shi ma haka zai yi. So da zaran ya kawo maka, za ka duba ga in kana da BNB daidai wanda suke buƙata. Za ka cewa wannan suna buƙatar BNB kusan 1 point something dala kenan. Gashi ne shine kimanin 1,814. So kai tsaye in kana da BNB wanda ya kai darajar wannan, kawai za ka ganin wurin ya buɗe maka nan kamar yadda wancan ya ganin sun samu insufficient smart contract, saboda BNB ina bai kai yawan wannan ba. So shi yasa suka wannan, saboda dukkan na riga na yi wa'annan. So kai tsaye kawai zaka zo nan wurin, sai ka taba wurin approve. Da ka taba approve, shi ma zai yi successful kawai, shikenan. So za mu koma baya kawai, sai ka zo kuma sai ka kawo cikin Telegram channel namu, sai ka zo ka zo na ƙasa, sai ka danne nan, sai ka ɗauki contract address ɗin shi ma wannan, sai ka kwafi, sai ka koma, sai ka shigo cikin Telegram, sorry, sai ka shigo cikin Trust Wallet, sai ka koma baya, sai ka zo nan shi ma, sai ka yi adding ɗin wannan token ɗin kamar nan wurin haka, sai ka buɗe shi nan, sai ka danna nan wurin, sai ka pasting. Da ka yi pasting, zai yi maka haka, sai ka taɓa nan done. Da zaran ka taɓa done, za ka ɗan jira shi kawai, zai ɗan gama yana duba da yanayin network. So in network yana da kyau, kana ɗora kawai zai kawo maka. So za mu ɗan jira shi. Yawwa, so kamar yadda kuke gani, za ka ga cewa ya kawo maka haka. Shi ma nan sai ka zo kawai ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta add token, sai ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan ka cire shi daga Ethereum ka maida shi smart chain, sai ka taɓa shi kamar haka, sai kawai ka taɓo smart chain, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda paste ɗin nan. Kana taɓa shi haka, sai ka ɗan jira shi, za ka ga cewa gashi nan wurin duka ya kawo full information na wannan token ɗin. So da ya kawo full information, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin done. Sai ka zo ka taɓa wannan wurin done, kawai za mu taɓa done. So da zaran ka taɓa done, kawai shikenan zai wuce, zai yi adding ɗin abin nan ɗin. So kawai zaka taɓa done ne bayan duka kayi adding da komai da komai, sai ka zo ka taɓa wannan wuri inda aka rubuta done. To insha Allah kawai kana taɓawa zai wuce. So da zaran ya wuce kuma, shikenan, zaka ga cewa yayi. Saboda ni yanzu na riga ina da shi, shi yasa ko da na danna done ba zai sake wuce ba, saboda na riga ina da shi. So duka wa'annan kowane ɗaya bayan ɗaya haka zaka zo kai ta ɗaukar su kana bi kamar yadda muka nuna yanzu. Idan ka ɗauko, in ka ɗauko, in ka ɗauko, in ka zo kai copy ɗin link, sai kai copy, sai ka je ka sanya cikin DApp. Idan ka sanya cikin DApp ka, bayan ka yi claiming, sai ka zo kuma ka ɗauki contract address, sai ka yi adding ɗin shi. Da kayan adding ɗin shi, shikenan zai zo. So gaba ɗayan su za ka ga cewa da ka gama, za ka dawo sai ka duba su nan ƙasa, can ƙasa. Da ka gama, za ka zo kawai za ka gan su kamar yadda suka jero a nan wurin. Duka namu za ka gan su ɗaya bayan ɗaya, duka guda biyar za ka gan su a wannan wurin. So insha Allah a haka za ka zo za ka yi claiming ɗin duka wannan airdrop ɗin, wanda kuma duka wannan airdrop ɗin, insha Allah wannan coins ɗin za su ba da mamaki sosai, kuma za a samu alkhairi da su insha Allah. So idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.